Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة لنا أنبئكم بتاويله فأرسلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمتنا أنبئكم بتاويله فأرسلون. الذي نجا منهما daga cikin abokan zaman kurkuku na Annabi Yusuf ɗin nan mai ba da abinci wanda hukuncinsa a sare shi a tsire shi tsuntsaye su ci namansa, an masa haka, wanda kuma aka bar shi ya koma shayar da sarki ya tsira. To wanda ya tsiran da ya ji malamai da aka gayyata su fassara mafarkin sarki suka ce ai mafarkin banza ne, mafarkin ƙarya ne, ba mafarkin kirki ne wanda yake bukatan fassara ba. Abghasu ahlamin ma na bi ta'wil alam bi alimin, wannan ba mafarkin da yake bukatan fassara ba ne, da wani mafarki ne mai ma'ana sai mu fassara maka, amma wannan ba wanda yake bukatan fassara ba ne. To shikenan da wannan mutum ya ji sai ya tuna bayan dogon lokaci, bayan ɗimbin lokaci ya wuce bai tuna Annabi Yusuf ba. Wadda karaba da ummatin ana unabbiukum bitawili, ya ce ni ɗin nan zan kawo muku fassaran wannan mafarki. Yana faɗa wa sarki da fadawansa da malaman da aka gayyato, ni yanzu nan zan je in kawo muku fassaran wannan mafarki, ku aike ni, zan je kurkuku yanzu nan, zan je tambayi malamin da na sani ya iya wannan, zan kawo muku labari yanzu nan. Fa arsiluni, ku aike ni.
يوسف أيها الصديق أفتنا في سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون.
يوسف أيها الصديق أفتنا في سبع بقرات سمان يأكلهن سبع إجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون. Kai Yusuf, an daɗe ba a saduwa, in mantawa nai ka aike ni wajen sarki, amma da naje sai dan ya mantar da ni, ban tuna masa maganar ka ba, amma yanzu an aiko ni ne muna neman fatawa, sarki yayi mafarki. Mafarkin da sarki yayi, yayi mafarkin ya ga shanu manya-manya masu kiba guda bakwai, sai ya ga waɗansu shanu ramammu guda bakwai, sai ramammun nan suna haɗiye masu ƙiban nan. Kuma ya yi mafarki ya ga zangannu waɗanda suke ɗanyu wanda ba su nuna ba, da kuma zangannu nunannu busassu. To wanda ba su nuna nan ba suna haɗiyan, suna lauye waɗannan wanda suka nunan nan. To shine aka aiko ni in zo ka bani labari yanzu yanzu nan ana jira na, in koma wajen mutanen suna can suna jira na. Yusuf ayyuha siddiqu aftina fi sab'i baqaratin simanin yakuluhunna sab'un ijafun wa sab'i sumbulatin khudrin wa ukhra yabisatin. Ka faɗa min labarin wannan farki la'alli ko na koma ilan nasi wurin mutanen da suke jira na, sarki da mutanensa suna jira na, la'allahum ya'lamuna, ko sa san fassara mafarkin da zan kai musu ɗin nan.
قال تزرعون 7 سنين دابا فما حصدتم فذروا في سنبله إلا قليلا مما تاكلون.
قال تزرعون 7 سنين دأبا فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون. تزرعون 7 سنين دأبا فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون. Yace mafarkin da yayi su ainihin manya-manyan shanun nan guda bakwai waɗansu shekaru ne na ƙoshi, ramammun shanun nan guda bakwai masu haɗiyan manya-manyan nan waɗansu shekaru ne na yunwa, kuma zangannu wanda ba su nuna ba ɗanyu da zangannu nunannu busassu, ɗanyun nan suna cin busassun nan, to yunwar kenan za ku sha ta ta shekara 7, abinda aka tara na shekara 7 ɗin nan duka, to shekara 7 na yunwa za su cinye su. To abinda za a gaya wa sarki mafarkinsa, daga yanzu za a yi wasu shekaru guda 7 na ƙoshi, bayan sun ƙare za a yi wasu shekaru guda 7 na yunwa. To abinda sarki zai yi, ya sa a buɗe gonaki a Misira, a yi ta noma, a yi ta noma cikin shekaru 7 ɗin nan, a yi noma fiye da yadda ake yi da. Kuma in an yi noma, duk abin da aka noma a ɗebi gwargwadon wanda za a ci a bana, sauran duka a yi masa kyakkyawar ajiya, kar a sussuke shi, a bar shi da zangannunsa, kar a sussuke shi balle tsutsa ta ɓata shi. Fa ma hasattum, abin da kuka girbe, fazaru, ku bashi fi sumbulihi da zangannunsa, illa qalilan mimma ta'kuluna, sai kaɗan wanda za ku ci. Ya kashe musulunci to kai haka da hannunka. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Translation abin da ka faɗi a cikin larabci ɗin nan ma'anansa ka yarda tun daga zuciyarka har bakinka Allah shi kaɗai ne, shi ne ya sama, shi ne ya ƙasa, shi ne ya komi, ya kowa, shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Kuma ka yarda ne Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ne aiko shi da wannan addini na Islam. Kuma kace ka yarda Yesu ba ɗan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne, shine ma'anan ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Yadda Allah Tabaraka wa ta'ala kowace mace in ta samu ciki wajen mijinta, ba mijin ne zai yi jinjirin ya sa rai ba, Allah shi yake yin jinjirin ya sa rai. To haka Allah yi wannan jinjiri, babban jinjirin nan a cikin Maryamu ya sa masa rai. Allah ubangijin mutane ne, ba uban mutane ba ne. Kace ka yarda, ka yarda ko? Kace alhamdulillah, muna maka murna ka zama musulmi. Yanzu abin da ya zama dole akan musulmi duka ya zama dole akan ka. Duk musulmin duniya yau ɗan uwanka ne. Za ka je ka yi wanka, ka koya maka sallah biyar kullum, ba za ka sha ruwa ba sai rana ta faɗi. Kai niyya mu karasa wannan azumi tare da kai. Allah ya baka dukiya ka fitar da zakka, Allah ya baka dama ka je haji. Kuma ba a cin naman alade a cikin musulunci. Kuma dukkan ɗan musulmi ɗan uwanka ne. Irin wannan wanka da za ka yi yau, in ka kwanta da matarka ma sai ka irin wannan wanka sannan kai sallah. Menene sunanka na da? Koma ne na sunanka? Sunday. Wani suna kake so yanzu na musulmi? Kana son Ibrahim, son Malam Ibrahim. Ina murna Malam Ibrahim, alhamdulillah. A ba su, in an kawo a ba su, a ba su abin yin taguwa da wando.
ثم ياتي من بعد ذلك سبع شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحصنون.
قال تزرعون 7 سنين دأبا فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون. ثم يأتي من بعد ذلك سبع شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحصنون. A gaya wa sarki a shirya gonaki, a sari gonaki masu yawa fiye da buƙata, saboda shekarun nan na ƙoshi a yi tanadin abinci wanda za a ci a cikin shekaru masu zuwa. Wato yunwa za ta haɗa ƙasar nan ta Misira har ta haɗa da ƙasar Sham, duk kusa kusan nan za a rasa abinci na shekara 7 bayan wannan shekaru 7 na ƙoshi. To dukkan ƙasashen duniya za su zo neman abinci a wannan gari, saboda haka gaya wa sarki ya shirya a yi gonaki, kuma mutane ma gonakinsu in sun yi noma A je a karɓo kumusi kumusi, a zo a ƙara kan na gwamnatin wanda za a ajiye din. To aka yi ta shirya da ya faɗi wannan, saboda shekaru 7 masu zuwa na yin wannan su ne za ku yi musu tanadin wannan abincin na shekarun ƙoshi guda 7 ɗin nan. To shikenan da ya faɗa masa haka, ba ku ajiye wannan, ku yi masa kyakkyawar ajiya, banda sussuka, in kun sussuke tsutsa za ta ɓata shi, amma ku bar su cikin zanganninsu, sai dai wanda za ku ci kaɗai za ku sussuke. Kaga Qur'ani yana koya mana ajiyar abinci ma, yadda ake ajiyar abinci ma, kar yadda kada ya tsutsa, komai da komai. Shi musulunci komai da ruwanka ne. Illa qalilan mimma takulun, sai dai kaɗan wanda za ku ci. Thumma yatin ba'da zalika sab'un shidadun. Sannan bayan waɗannan shekaru na ƙoshi akwai shekaru mawuyata, shekarun yunwa za su biyo baya guda 7. Ya kulna ma qaddamtum lahunna, za su cinye duk abin da aka noma aka ajiye ɗin nan, illa qalilan mimma tusinun, sai dai ɗan kaɗan da kuke ragewa ku ɓoye don yin iri.
ثم ياتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون.
ثم ياتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون. Bayan shekara 14 nan, shekara 7 na ƙoshi, shekara 7 na yunwa, to shekara ta 15 wato Allah zai kawo ruwa isasshe, Allah zai wa mutane gudunmawa da ruwa isasshe, zai taimake su da kaka mai yawa, za a samu abinci, za a samu inabi, komai da komai zai kyau, za a ci abinci kamar yadda aka saba, a yi nan na ga, a sha abubuwan sha kamar yadda aka saba. ثم ياتي من بعد ذلك سبع شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحسنون. ثم ياتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون. Bayan nan za a kawo wata shekara, Allah zai taimaki mutane, ya kawo damuna mai albarka, zai gudunmawa mutane, wa fihi ya'sirun. A wannan shekara za a samu abinci ya isa, kuma za a yi nan na ga, a samu abin sha ya isa.
وقال الملك ائتوني به، فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن إن ربي بكيدهن عليم.
وقال الملك ائتوني به، فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن إن ربي بكيدهن عليم. Sarki ya ce maza maza wannan mutumin a zo min da shi, ya zo ya faɗa min da bakinsa ya gaya mini, a zo min da shi, maza maza a zo mini da shi wannan mutumin. Utuni bihi. Sai mutumin ya tafi, da ya je ce maza maza ajibil malika, sarki yana kira bismillah, sarki yana kira bismillah. Sai ce ka koma ka gaya wa sarki ba zan fito ba sai an tara matan nan na nan wanda aka tara su suka yayyanke hannayensu wajen yankan lemo ɗin nan, a tara su a tambaye su shin abubuwan da matan Misra suke nema a wuri na akwai wadda ta taɓa samun biyan buƙata game da ni? A kira su an tambaye su tukuna. Ma balu niswatin lati qattana aydiyahun inna rabbi bi kaydihinna alim. Wato Ubangiji na ya san kaidin mata da suke gaya wa mazan su, kowace ta ce mijinta ni da na ga Yusuf, ni da na ga Yusuf. To wannan sai an kira su an tabbatar da menene ya faru tukuna, saboda girman darajar annabcin Annabi Yusuf. A cikin wannan mai magana bai ambaci matan nan ba wadda ta kama shi ta keta masa riga ta ce sai ta sa shi kurkuku, sai an wulaƙanta shi, sai an azabtar da shi. Duk bai faɗi sunanta ba saboda girmanta a wurinsa, bai manta alherin da ta yi masa kamun ta yi masa wannan abin ba. Sai ya faɗi sunan matan da ta gayyata. وقال الملك ولما جاء الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن. Menene labarin matan nan wanda suka yayyanke hannayensu? Inna rabbi bi kaidihinna alim. Allah da ya san kaidin da suke yi, ya san kuma ni kubutacce ne ga barin dukkan abubuwan da mata suke faɗi a gari.
قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه؟ قلن حاش لله ما علمنا عليه من سوء. قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين.
قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه قلنا حاش لله ما علمنا عليه من سوء. قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق أنا راودته عن نفسي وإنه لمن الصادقين. Sai sarki yasa aka kira wa'ancan mata, har da matar waziri ita Zalika, suka halarci fada. Sai sarki ce ma khadbukunna izra wattunna Yusuf an nafsi, ku bani labari. Ma'anan khadbu da larabci babban lamari mai firgitarwa shine khadbu. To in labari ya isa ai maganarsa a gari, to ya ce ma khadbukum, me labarinka, me sha'aninka, ku bani babban labarin nan wanda yake tsakaninku da Yusuf. Ma khadbukunna, menene labarinku? Izrawattunna Yusuf an nafsi, lokacin da kuka nemi Yusufu ya biya muku buƙata, a cikin ku akwai wanda ta samu abin da take neman game da shi? Ma khadbukunna izrawattunna Yusuf an nafsi. Kulna, sai suka amsa su matan suka ce hasha lillahi, a'udhu billahi, sarkaka ya tabbata ga Allah, ma alimna alayhi min su, ba wai yin lalata da mu ba, dukkan ma halin banza ba wanda a cikin mu ba wanda ya san Yusuf da shi, kowane irin halin banza ba wanda ya san shi da shi, kowane irin halin banza ba wanda ya san shi da shi. Tura wata na Yusuf da kunna hasha lillahi ma alimna alayhi min su. Sai matar waziri sai ta tashi tsaye ta ce yau fa Allah ya bayyana gaskiya, yau ranar tonon asiri ne. Ana rawattuhu an nafsi wa innahu lamina as-sadiqin. Qala ma khatbukunna idh rawattunna Yusuf an nafsi qulna hasha lillahi ma alimna alayhi min su. Qalat imra'atu al-aziz la nahas hadha al-haqq. Yanzu ne fa gaskiya za ta bayyana, za ta halinta, yanzu nan zan tona asiri. Ana rawattu an nafsi wa innahu lamina as-sadiqin. Lokacin da yake cewa hiya rawadanni an nafsi, hiya rawadanni an nafsi, nake cewa ƙarya ne, ƙarya ne, shine yake nema na. Ma jaza man arada bi ahlika su'an illa an yusna wa azabun alim. To duk abin da na faɗa ƙarya ne, abin da shi Yusuf ya faɗi shine gaskiya, gaskiya ni ne na neme shi kuma ban samu abin da nake nema game da shi ba, gaskiya zan faɗa. Wa innahu la min as-sadiqina, magana sa da ya faɗi duk gaskiya ne, cewa ni na neme shi ban yarda na yi mata abin da take so ba, duk gaskiya ne, abin da na yi shine ƙarya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce a Yusuf babban mutum, Yusuf babban mutum, Yusuf mai haƙuri, Yusuf mutumin kirki. Ai da ni ne aka aiki mutum a zo wai a tambaye ni in fassara mafarki, sai ce ba zan fassara ba sai an fidda ni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai da ni ne in an zo wai in fassara mafarki sai in ce ba zan fassara ba sai an fidda ni. Idan kuma aka sake aikowa aka ce maza sarki yana kira, kamun mutumin ya ce wani abu ma na buɗe ƙofa na yi waje. Amma shi zai dakata wasu an yi sharaɗi tukuna, an tabbatar shi mutumin kirki ne, ƙarya ake masa a gari tukuna ya kai Yusuf da daraja ake, da haƙuri ake. Manzo Allah yakan faɗi wannan ne, yakan ce na haqqu bi shakki min Ibrahim. Idan lokacin da Annabi Ibrahim yake cewa rabbi arini kaifa tuhil mauti qala wa lam tu'min qala bali walakin liyatma'inna qalbi. Annabi ce kada ku yi tsammanin Ibrahim yana shakkar raye matattu ne, ai ko irin mu ma ba ma shakkar Allah yana raye matattu balle Ibrahim. Wai irin mu ma kaji shine shugaban dukkan halitta, amma ko irin mu ma ai ba za mu yi shakkar Allah yana raye matattu balle Ibrahim. Yana ce la tufaddiluni ala Yunus ibn Matta, kar ku fifita ni akan Yunus dan Matta. Shi Yunus dan Matta wato Annabi Musa ya sadu da Allah a ƙasa, a cikin kwari, a gindin bishiya, a kusa da dutse ya sadu da Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da aka wuce duniya, aka wuce lahira, aka wuce sama da ƙasa, aka je inda ba komi ba kowa, can ya sadu da Allah. Amma shi Yunus dan Matta sai da yayi kifi ya haɗiye shi, kifin ya nitse cikin duhu, can cikin duhun kifi ya sadu da Allah. Sai muka ji na ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wato ba a filin ƙasa ba, ba a cikin ruwa ba, a cikin cikin kifi, can cikin kundunsa ne ya da Allah. Yana magana da shi ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. In to wanda yayi wusuli ga Allah can cikin duhu guda uku, kar ku fifita ni da na yi wusuli wajen Allah inda ba komai ba kuwa sama da sama. Sallallahu alaihi wasallam. To haka ne ya kamata mutane, in ka ji malami yana zagin magabatansa to ba mutumin kirki ba ne. Babban mutum bai zagin manyan mutane.
Saboda haka da kaji mutum ya zagi waliyi to asharari ne, ko malami ne to asharari ne. Amma manya kan kullun girma manya suke yi, su nuna ma waɗanda suka fi sun fi su, haka manya suke yi. Amma in ka ji mutum yana zagin manya, yana zagin malami, yana zagin wali, to asharari ne, ba malami ba ne. Ko da malami ne, ai shaidani ne, ilimin su yafi na shaidan ne. To saboda haka ai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai koyi da Annabi, a girmama waɗanda Allah ya girmama. Amma alimna alimin su qalat imra'atul aziz la nahashasa al-haqqu ana rawattu an nafsi wa innahu lamina as-sadiqin.
ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين.
ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين. Abin da yasa nace ba zan fito daga kurkuku ba, in ji Yusufu, sai an daddale an gane wane ne ni, wane ne matan nan, wane ne mai gidanta, waɗanne ne matan nan da suke yaɗa ni a gari, me ake ciki, sai an daddale tukuna. Abin da yasa na yi haka, liya alama, don mai gidana ya san anni lam akunhu bil ghaibi, ban taɓa masa ha'inci ba, ban taɓa ha'intarsa tsakanina wajen matarsa ba, ya tabbata haka, kowa ma ya san haka. Liya'lama anni lam akunhu bil ghaibi wa anna Allah
يعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين.
ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين. Abin da yasa nace ba zan zo fada ba sai an daddale an tambayi matan nan menene tsakaninmu da su, sun barrantar da ni kamar yadda Allah ya barrantar da ni. Domin Allah ya ce inna min ibadil mukhlasin, Allah kan ya barrantar da Yusuf. Zalika liya'lama, don shi mai gida ya san anni ni Yusuf lam akunhu, ban ha'ince shi bil ghaibi a ɓoye ba, ya zama na yi lalata da matarsa, na yi masa ha'inci kenan bayan ya girmama ni ya ce akrimi maswihu a sai an yanfa'ana aw nattakhizahu waladan, sannan zo in ci masa mutunci in ha'ince shi wajen iyalinsa. To ya tabbata, sai ya tabbata yadda Allah ya tabbata ban yi ba, shi ma mai gida sai ya tabbata. Wa anna Allah, domin shi Allah la yahdi, baya shiryar da kaidal kha'inin, kaidin masu ha'inci. Wato ga dai wannan matar da take nema ta ha'inci mijinta, Allah bai ba ta hanya ya shiryar da ita hanyar da ta samu biyan buƙatar da ba da yake ha'inci take so ta yi. Kuma kowane mutum ma mai ha'inci duka ya tabbata Allah ba zai biya masa buƙata ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa alamatul munafiqi thalathatun: idza haddasa kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana. Alamomin munafiki guda uku ne. Kullum iya magana yayi ƙarya, to ɗaya kenan. Sannan kuma in an bashi amana ya cinye, bashi da amana, to biyu kenan, shine mai ha'inci din. Wa idza wa'ada akhlafa, in kuma an yi alƙawari da shi ya saba, in yayi magana yayi ƙarya, in an yi alƙawari da shi ya saba, in an bashi amana yayi ha'inci, bashi da amana. To wannan abu guda uku alamomi ne na munafiki. Yanzu a cikin an shiga kenan cikin mu'amalat, bayan an yi maganin tauhidi da ibada an shigo cikin mu'amalat. Wato ha'inci ne mutumin da kake so bai iya aiki ba, ka ɗauki mutumin da kake so bai iya aiki ba, wanda baka so ya iya aiki, aiki ko na jama'a ba naka na kanka ba. Sannan ka sa wanda bai iya ɗin nan ba, wanda kake so ka hana wanda ya iya, ha'inci ne, ba kai amana ba. Kowane abu a sa wanda ya iya shi. Saboda haka ne ma a sha'anin tsarin nasara, mutum in ya zo neman aiki sai ya ba da takardunsa an duba an gani menene ya karanta, course na me na me na me yayi, wani irin yabo ya samu, to sai a san irin aikin da za a bashi. Ba zai zo kawai ya tsaya ni ne dan wani jikan wani a bani kaza ba, ko ni ne wani a bani kaza ba. Saboda haka amana ce kowane mutum a sa shi wurin da ya sani ya cancanta, kuma kowane mutum ya magana akan subject ɗin da ya sani, amana ce.
Idan mutum ya fita ya yi magana cikin abin da bai sani ba, to ya yi ha'inci, ya ci amana. Saboda haka a kiyaye amanoni, inna Ubangiji baya shiryar da kaidin masu yin ha'inci.
وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم.
Nafsi wurtataako fa. E goɗɗinki alkawal. E to Tijjani ɓe wirɗi gondi, wirɗiji wala en fuɗi boɗɗi, amma neɗɗo ne hotta kosam e li'o. Nden bo to yirtaako wala en fof ngoni ɗariƙa Tijjaniya. Hakkille juutɗo bo nder jama'a suka keɓake. Nden bo a teddina inna e baaba. Nden bo a waɗay jam'u wajiba to heɓi sukiraaɓe, min jam'u zikiri jum'aare waɗata bo taaba. A waaway. To ɗum hokki ɗariƙa Tijjaniya a jaɓi. Sey to a waawɓe tindin ma no ngarata laazim e wajiba zikiri jum'aare. وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا رحم ربي إن ربي غفور رحيم. Annabi Yusuf ya ce, wannan abu da na yi duka, kar ku yi tsammanin ina tsarkake kaina ne in nuna duniya ni mutumin kirki ne, ba na yi domin haka ba ne, ba ina tsarkake kaina in nuna mutane ni mutumin kirki ne ba, a'a, ba zan kuɓutar da kaina ba, wato ma ubarri'u nafsi, ba na kuɓutar da kaina, domin Allah yana ce, "Fala tuzakku anfusakum, huwa a'lamu biman ittaqa." Kar mutum ya tsarkake kansa, Allah shi ne ya fi kowa sanin mai tsoronsa. Wa ma ubarri'u nafsi, ba na kuɓutar da raina in ce ni mutumin kirki ne, ina gaya duniya ni mutumin kirki ne, ni tsarkakakke ne, ba wai na da niyan haka ba ne. Innan nafsa, rai na ɗan adam, la ammaratun bisu, mai yawan umurni da mummunan abu ne, illa ma rahima rabbi, sai dai abin da Allah ya yi rahama, ya ji tausayi, ya kiyaye, kamar yadda ya wa annabawa da manyan waliyai, ya yi musu rahama, nafsunsu ba ammaratun bisu'i bace. Wato ainihin, kamar yadda karatunmu na wanda ya wuce ya nuna cewa shi ɗan adam jikinsa an tattara abubuwa ne na duniya, aka tace, aka ci ya zama ruwa, aka tace, aka gina jikinsa da wannan abin. To idan ya zo duniya, hankalinsa yana kan waɗannan abubuwa da suka taimaka ya zo duniya. Abinci ne, sutura ce, musamman kuɗi wanda yake shine jagoran waɗannan abubuwa duka. Motocin da aka yi amfani da su wajen ɗaurin auren uwarsa, kekuna, babura, shimfiɗun da aka yi amfani da su, goron da aka raba, duk abubuwan da suka jawo dai aka yi shi, to hankalinsa duna kan waɗannan. Idan ya zo duniya, su ne zai nema ya biya bukatunsu, su ne suka zaɓo shi, suka kawo shi a cikin samuwar duniya. Hankalinsa duk yana kansu. To sai ya yi ƙarfi akan wannan, musamman an kawo rai daga fadan Allah, ya zo sun haɗu kenan su yi ƙarfi su biya bukatan waɗannan halitta. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim. Duk inda aka duba waɗannan abubuwa, kudu da arewa, gabar da yamma, sama da ƙasa, ko ina ka duba, za ka ga halitta ce ta taru. Amma ka dubi halittar nan, ta nuna maka ayoyin Allah shine, ba wai ka dube ta ita ce abin nema ba. To shi rai ɗin shine ammaratun bisu, wato shine farkon wanda yake a cikin zuciyar mutum. Shi bai san halal ba, bai san haram ba, abin da ya saba da shi, shi kawai zai yi. To saboda haka idan mutum ya yi sa'a ya zama musulmi, to shi kenan ya zama musulmi ɗin, amma ita rai ɗin halinta fa na son duniyan yana nan, domin duniyar ce ta kawo shi duniya. Wai ba tsakanin sama da sama, sama da ƙasa ne duniya ba, a'a, Allah ya ga mai duniya. Min nasu bushawati min an-nisa'i wal banina wal qanatir muqantarati min az-zahabi wal fiddati wal khayl musawwamati wal an'ami wal harthi zalika mata'ul hayatid dunya. Duk hankalinsa na kan waɗannan, don shi ko ya musulunta da hankalinsa na kan waɗannan kam. Yana son Allah, yana son su. Ko addu'a yake zaka ji rabbana atina fid dunya hasanatan da farko, sannan ce fil akhirati hasanatan. To sai ya dan fare a jiki. To idan ya dan fare ɗin nan, in Allah ya cusa masa wani imani na ƙaruwan imani, sai a canja masa ra'ayinsa, saboda qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbihi fasalli. To sai a cusa masa neman tsarkake wannan zuciya ta fuskanci Allah fiye da yadda take fuskantar duniya ɗin. Idan ta samu wannan matsayi, Sai ta zama annafsul lawwama, mai zargin kanta, anya ni Allah ne ya kawo ni duniya, amma sai in zama bawan duniya ba bawan Allah ba. Allah na tuba, Allah na tuba, ta istighfar, tuba wa Allah. Matsayi na biyu kenan. Daga nan in tubansa yayi yawa, sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya masa ilhaman zikiri, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, wato zikirin Allah sai yayi yawa a zuciyarsa. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah. To shi kenan sai ya tayan zikirin Allah, ya tayan ambaton Allah, ya tayan sannan sai a kira shi, ya ayyatan nafsul mutma'inna irji ila rabbiki, ke rai wanda kika natsu da Allah, to ki zubar da komai ki koma ga Allah, ki tashi daga maqamul islam da iman ki koma maqamul ihsan, koma ga Allah, irji ila rabbiki radiyatan mardiya, sai ta zama nafsun radiya, nafsun mardiya. To shi ta kai wajen hanyar ma'arifa kenan, ta fita cikin yadda mu mutanen duniya muke ciki, ta koma wani hali daban. Kamar yadda muka so magana akan irin wannan hanyar na neman hanyar Allah din, domin kullum Alkur'ani ce ud'u ila rabbik, ka kira mutane zuwa ga Allah. Wani lokacin sai ud'u ila sabili rabbik, da farko za a kira mutane zuwa ga hanyar Allah. To in ka kama hanyar Allah sai a kwadaita maka aljanna. In an kwadaita maka aljanna, kana yin aiki don aljanna, kana yin aiki don aljanna, sai ka yi tunani ka ce, ah, shin don Allah yanzu ya nake hankali irin hankalin yara? Ai ko yaro ne ubansa zai sa shi aiki, ce je ka dawo zan baka ₦5. To bai girma ba, yaro ne ƙarami. Ka je maza maza ka dawo zan baka ₦5. To ƙaramin yaro ne. Sai dai Allah ya jawo hankalinka don sai ya baka lada, ladan nan ka sai aljanna da shi tukuna kai masa ibada. To ka ɗauki kanka kamar yaro kenan. Kana yin haka, kana yin haka, tun daga 10 a ja hankalinka a ce 700, lada 700, a ja hankalinka ka wuce a ce shikenan yanzu lada za a baka miliyan 2 akan kowane aiki. Sai ka yi tunani ka ce shin kan ni kan ba bawan Allah ba ne? Bawa ya yi ubangijinsa ko dago sai an biya shi? Allah ni kai nake so. Irji ila rabbiki kenan. Ni Allah kai nake so. Irji ila rabbiki, ya koma ga Allah kenan. Radiyatan mardiya, ya yarda da Allah, ya yarda, radiyallahu anhu wa radu anhu. Saboda haka ne ake cewa muminai cikakku da waliyai radiyallahu anhum wa radu anhu, sun yarda da Allah, Allah ya yarda da su, ba a ambata musu ladan biyan aljanna. To hanyoyin masaukan akwai na zamanin da, akwai na zamanin yanzu. Na zamanin da yana da yawa wajen zango fiye da 40 in ka dubi Minhajul Abidin na Gazali. Amma zamanin yanzu an yanke saboda kusan tashin duniya yayi kusa, sai aka yanke. Yadda aka yanke tafiye-tafiye na kafafuwa, to haka aka yanke wancan tafiye-tafiyen ma. Sai ya zama yanzu a zangon guda tara ne. Na farko musulmi yana cikin musuluncinsa kamar yadda muke ciki, alhamdulillah mu musulmi. To idan mutum ya yi tunani, ya yi tunanin damuwarsa da gamuwarsa da Allah, da yadda Allah ya masa dukkan alheri, da shi kuma baya komai wa Allah, sai dai kawai wai in azhar ta yi raka huɗu ko shida, shikenan shi ma hankalinsa tsaye, la'asar ta yi hakan nan, sauran lokacin da ya ba kansa ya ba mutane. To in ya ji tsoron wannan sai ya ce kai Allah na tuba, sai ya je wajen malamai, ga Allah bani wani abin da zai riƙe, Allah ga wasu malamai wani abin da zai riƙe wanda zuciyata yadda zan koma ga Allah. To sai a bashi tuba, istighfari, inna la yuhibbu tawwabina, a bashi istighfari ya riƙe yana tuba wa Allah. Daga nan sai a ƙara masa wa Allah yastaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an gadagan, sai ya tashi daga tuba sai ya kai istiqama. Innal ladina qalu bal summa istaqamu tatanazzalu alaihim malaikatu, sai kaga yana bin hanyar Allah daidai. Abinda wani zai yi na sabon Allah gaba gadi bai damu ba, shi in abin zai faru gare shi ma sai ya damu. Abinda wani abu wani mutum zai na ibada da kyar, shi a kai tsaye zai abin babu damuwa. To shi ke ya kawo makamin istiqama kenan, ga tuba ga istiqama. To daga nan sai ya kai makami na ƙarshe a cikin Islam, shine maqamu taqwa. Daga nan sai ko yana kiwon tsakaninsa da Allah yana kiyayewa, tsakaninsa da bayin Allah yana kiyayewa, kiyayewa tsakaninsa da Allah, tsakaninsa da Allah kamar farkon sallah, Allahu akbar, na jefar da komi na koma wurinka Allah, ni bawanka ni gani. Sai ka yi sallan ka gama sai ce to na ji na karɓe ka, ya tsakaninka da bayina, domin kada in tara maka lada bayinka su yi karanka wajena in biya su bashi da ladanka in jefa ka a wuta. Sai ka ce eh, babban bawanka annabi Muhammadu, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasul, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sai to na ji tsakaninka da sauran bayina waɗanda ba annabi Muhammadu fa, To dukkan su bayinka salihai daga annabawa har siddiqai har shuhada har salihai, duk zan ambata musu abun kirki, ba zan musu kage ba, ba zan musu mummunan abu ba. Ashhadu an in kaji attahiyatullah zakiyatullah tayyibatu salatu assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alaina. To kai da kanka ba zan ba zan halakar da kaina ba tunda kace kar in kashe kaina. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. La tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum. To tsakaninka da bayina mutanen kirki wanda ba wala ibadillahi salihina, duk bayinka mutanen kirki idan na ambace su in annaba zai ce alaihi salatu ko alaihi salamu, in waliyai ne zan ce radiyallahu anhu wa radu anhu, in sauran bayinka mu'minai ne zan ce rahmatullahi alaihi, kowa zan faɗa wasu magana mai kyau, wa qulu lin nasi husnan. To na ji tsakaninka da bayina annabawa da siddiqai da shuhada da salihai, to sauran bayin na wanda ba waɗannan ba fa, wanda kai ganin su banzayen fa, su ya zaka zauna su? Ya Allah, bayinka na hannun dama assalamu alaikum, bayinka na hannun hagun ma assalamu alaikum. Sallah ta kare. To tsakaninka da Allah lafiya lau, tsakaninka da bayin Allah mutanen kirki da mutanen banza duk lafiya lau. To shikenan ka zauna la istiqama kenan, ka tafi daidai. To daga nan sai ka dawo cikin makami matsayi na biyu a cikin maqamul iman, ka yanke maqamul islam kenan, at-taubatu wal istiqamatu wat taqwa, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron bayin Allah, kar ka cuce su. Daga nan sai ka ji Allah ya ce maka ya ayyuhal ladina amanu taqullaha kunu ma'as sadiqin, ya ku bayin Allah muminai masu tsoron Allah, to ku yi gaskiya tsakaninku da Allah da tsakaninku da bayin Allah. To nan kuma ka samu matsayi kenan na huɗu, ka dawo muqamul iman as-sidqu. Daga nan sai ikhlas, komi abin da zaka yi ka dubi Allah, ba ruwanka da yabon mutane, ba ruwanka da zagin su, Allah dai kawai tsakaninka da Allah. Wa ma umiru illa liya'budu mukhlisina lahu din, ikhlas kenan. Ka samu matsayi kenan na shida. Daga nan sai dumanina, inda ka ji zikirin Allah ya ja ka ya fisge ka ɗin nan, ilmi nan al-istiqamatu, at-tawbatu wal istiqamatu wat taqwa, sai ka koma as-sidqu wal ikhlas wat dumanina. Ka gama yanke wannan zango na biyu kenan, ka samu matsayi shida. Daga nan sai ka koma inda aka kira ka, da aka ce ya ayyatu nafsul mutma'innatu irji ila rabbiki, to sai ka koma maqamul insani kenan. Abin da zaka fara samu al-muraqabatu, inna rabbaka labil mirsad, inna Allaha kana alaikum raqiba. Wato kana ganin duk duniyar nan ba mai ganin ka sai Allah. Yadda ka san in kana tare da limamin garin ku, in dai baka ɓoye shi wani wuri ba za ka iya zina ba, ba za ka iya sata ba, sai dai ka rabu da liman. To haka za ka zauna da Allah, duk inda kai kana ganin dai yana ganin ka, bai daina ganin ka ba. Inna Allaha kana alaikum raqiba, muraqaba kenan. To matsayi ya zama na bakwai kenan. Daga nan sai mushahada, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Duk inda ka duba sama da ƙasa, kudu da arewa, komi da ko ina nuna maka alamar girman Allah, komi ka gani yana nuna maka alamar girman Allah. Shine daga nan kuma sai ma'arifa na ƙarshe kenan. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq, har ka gane komi ƙarya ne, Allah shi kadai ne gaskiya. Wa ya'lamuna anna Allahu huwal haqqul mubin hatta yatabayyana annahu al-haq. Awalam yakfi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid, ala innahum fi miryatin min liqa'i rabbihim ala innahu bi kulli shay'in muhit. Allah nuru samawati wal ardi kenan. To wannan shine matsayi guda tara wanda ake kansa a zamanin yanzu da yake an samu ci gaba cikin duniya, haka ma aka samu ci gaba cikin hanyar ma'arifa din ma. Wa ma ubarri'u nafsi, ba zan tsarkake kaina in ce muku ni mutumin kirki ne ba, sai dai abin da Allah ya yi, sai dai mu annabawa haka Allah ya yi mu, dama mu haka muke, ba ma saɓon Allah, illa ma rahima rabbi, sai abin da Allah ya yi wa rahama kenan annabawa din. Illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim. Ka san Allah Ubangiji na ghafurun, mai gafara ne wanda ya saɓe shi ya tuba, rahimu mai jin kan wanda bai saɓe shi ba ne, koko wanda ya saɓe shi ya ba shi lada.
وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين.
قال الملك ائتوني به أستخلص لنفسي فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين. Sarki ya ce a kawo min shi nan. Yanzu dai ya zan ba na kowa ba, ba na waziri ba, ba na Misra ba, ba na kowa ba, nawa ne yau, Yusufu nawa ne. Astakhlisu nafsi. Da ya zo ya shiga, ya yi masa sallama, ya yi addu'a tukuna. Insha Allah ka kiyaye sharrin wannan mutum, Allah ka bani alherin wannan mutum. Ya shiga kansa, sai ya yi masa addu'a. Ya yi masa addu'a, cikin addu'ar ya yi magana da Ibrananci. Da ya gama addu'a, ashe kenan tun zamanin da an saba in malami ya gamu da sarki yakan masa addu'a, domin Allah ya shiryar da sarki, Ya shiryar da jama'a ne. Yayi masa addu'a, alhali ko kafiri ne tukun bai musulunta ba. Sai an samu kenan ayi wa kafiri addu'a, tun daga Annabi Yusuf ya yi wa kafiri addu'a akan Allah ya gyara lamarinsa, don lamarinsa in ya gyaru lamarin dukkan ƙasarsa za su gyaru. Ya masa addu'a da Abrananci, da ya gama ce wannan wani baki kenan? Yace wannan bakin iyayenmu da kakanninmu kenan, Abraniyanci. To shi da suka soma magana sai Annabi Yusuf ya masa maganar Larabci. Sai ce wannan magana fa wani baki kenan? Ce bakin baffa na ne, dan uwan babana Annabi Isma'il, irin bakin su kenan, Larabci sunan bakin. To shi kenan sai aka shiga Saryananci, aka shiga Iddanci. Sai sarki ya tadda Annabi Yusuf ya iya bakuna da yawa, yadda shi sarkin ma ya iya bakuna da yawa, amma Annabi Yusuf ya tsere masa da bakuna guda biyu wanda bai iya ba, su ne Abrananci da Larabci. Suka yi ta yi, suka yi ta yi. To sai ya ce kai ɗin nan ai ba dama a barka nesa nesa da gwamnati. Mafarkin nan da kai ka abbara min, to wane ne zai tsaya ya mini wannan shirye-shirye? Yace ni za ka ɗauka, ni na iya lissafi, na iya bakunan mutane, na iya shirye-shiryen administration, ni za ka ɗauka maka wannan abu. To a nan ma malamai sun ce a sai idan mutumin da yi aiki yana wuri, to kada ya yarda ya bar wanda bai iya aiki ba a sa shi, shi ya fito fili ya ce gani na iya, don saboda a yi amfani da shi. Kada ya shiru, in ya shiru ya ha'inci jama'a kenan. Saboda haka Annabi Yusuf ba yana neman sarauta ne ba, a'a, yana nema ya fito da aikinsa ne, ya shimfiɗa adalci a ƙasar, ya shimfiɗa musulunci, ya samu daman yin wa'azi kamar yadda yawa mutanen kurkuku ma wa'azi, balle fa in ya zama sarkin gari. To daga shigowarsa shekararsa 30 a cikin wannan magana da ake duka duka, wato kamun aihuwan Annabi Isa ne da shekara 975 ake wannan, kamun aihuwan Annabi Isa shekara 975 ake wannan gwagwarmaya. Lokacin Annabi Yusuf yana shekara 30. To sai wazirin nasu sai ya rasu. Da waziri ya rasu, Allah da ikonsa sai sarki ya ɗaura masa aure da matan nan mai neman sa, ita Zalikan nan. Sai aka ɗaura masa aure har ta haifa masa ƴaƴa biyu, ta haifa Sayyidina Yusuf ƴaƴa biyu. Dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kana son wani abu amma sai ka gan cikin haramun, ba za ka same shi ba sai cikin haramun, ka yi haƙuri da shi, Allah zai baka shi cikin halal. In ka ga wani abu amma ba za ka same sai ka aikata haramun, to kai haƙuri da shi, Allah zai baka shi cikin halal. Kaga Yusuf ya yi haƙuri, amma Allah ya bashi matar ta zama matarsa, ta yi da sarauta kuma fiye da sarautar mijinta. Ana cikin wannan manzo Allah ya faɗi wannan cewa in ka ga wani abu haramun ne kana son sa, in kai haƙuri to Allah zai baka shi cikin halal. To a zamanin manzon Allah sai aka yi wani abu mai kama da shi Yusuf din da wannan matar tasa. Wata rana wani mutum da daddare yunwa ta dame shi zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya fita neman abinci, sai ya fada gidan wata mace mara miji. Da ya fada cikin gidanta ya shiga ɗakinta ya laluba sai ya samu abinci. Sai ya ce a yanzu ina ci abincin na fa na ci haramun. Annabi ko ya ce idan mutum ya ji yana son wani abu, abun yana cikin haramun, in ya bar shi Allah zai ba cikin halal. Na haƙura da wannan abinci. To shikenan zai fita sai ya kaɗi wani akwati mai kuɗi, sai ga kuɗi, sai a wannan ka zan tafi da su. Sai ce ai su ma haka din ne, annabi ya ce in ka ga wani abu wanda kake so cikin haramun, in kai haƙuri Allah zai baka shi cikin halal. Zan haƙura da kuɗin nan. Sai na laluba zai fita, sai ya karo da wani gado, sai ya faɗa kan matar, sai ya ji ta da laushi, sai ce kai wannan kan ba zan bata ba. Sai ya ce a ai ko har yanzu ita ma haka ne, annabi ya ce duk abin da kake so ya faɗa cikin haramun, in kai haƙuri Allah zai baka cikin halal. Na haƙura. Sai ya fita shi wannan sahabi. Gari yawa ya fada manzo Allah ta haɗu, sai wata mace kyakkyawa ta zo ta tsaya gaban manzo Allah fada ta ce ya Rasulullahi, tunda mijina ya yi shahada na yi alƙawari har mutu ba zan yi aure ba, amma zamani ya canja, jiya ba don Allah ya taimake ni ba da mummunan abu ya faru gare ni, saboda haka ka aurar da ni. Jiya ba don Allah ya taimake ni da wani abu ya faru da ni mummuna, tunda zamani ya zama haka ka aurar da ni, da dai na yi alƙawari ba zan yi aure ba, amma yanzu kan na yarda ka aurar da ni. Sai manzo Allah ce jama'a akwai wanda yake bukatan wannan mace auren masa da ita? Mutumin nan naje da ya ce gani ya Rasulullahi. Sai aka auren masa da ita, sai ya koma gidanta, dama bako ne, ga gida ya samu, ga mace ta samu, ga kuɗi sun samu, komai ya samu, amma cikin halal. Saboda haka wannan wa'azi ne kowane mutum yake wani abu a cikin haramun, gashi kuru-kuru haramun ne, in kai haƙuri ka daure, Saboda haka manzo Allah ke cewa law kana sabru rajulan la kana rajulan karima. Da dai haƙuri mutum ne, da an ga mutum mai yawan kyauta. To in kai haƙuri sai Allah ya baka fiye da abin da ka haƙura da shi din mummuna din. Ga dai wannan matar da mulki duk sun dawo hannun Yusuf. Wa ma ubarri'u nafsi inna an-nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim. Wa qala al-maliku tuni bi astakhlisu li nafsi. Falamma kallamahu, yayin da sarki yayi magana da Yusuf, Yusuf yayi magana da sarki, ya ce innaka al-yawma ladaina makinun amin. Yau kai ka zama babban mutum a cikin mulkin Misra, ba ƙaramin mutum ba, balle a ce ka fito kurkuku, kai babban mutum ne yau.
قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم.
Qala ja'alni ala khaza'in al-ardi inni hafizun alim. Da sarki ya ce masa yau kai babban mutum ne a Misra a cikin mulki, ba ƙaramin mutum ba, kuma amintaccen gwamnati. Shikenan sai ce ij'alni ala khaza'in al-ardi inni hafizun alim. Sai ce to yanzu yaya za a yi da waɗannan abubuwa duk wanda ka lissafa, ya za a yi da su? Yace wannan abu duk ka sa shi a hannuna, kuma dukkan taskokin abin da yake na gonakin Misra da kuɗi da komai abin da ya shafi jin daɗin jama'a da kuɗin ƙasa da abincin ƙasa duk ka sa ni, ni ne wakilin wannan, zan isan maka da wannan, kai ka riƙe administration, zan maka wannan. Ij'alni, ka sanya ni ala khaza'in ardi, akan dukkan taskar ƙasar Misra, inni ni ɗin nan hafizun, mai kiyaye abubuwa ne, mai iya lissafi ne, mai jin bakunan mutane da yawa ne, kuma kai dai ka riga ka ce ni amintacce ne, kuma haka nake. Hafizun ni mai kiyayewa ne, kuma alimun masani ne ni, saboda haka ka naɗa ni ka ga yadda za a yi. Ya naɗa shi da shekara 2 sai ya mutu shi ma sarkin. Shikenan komai sai ya dawo hannun Yusuf.
وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين.
وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين. Kamar yadda ka ji ɗin nan ya Rasulullah, kamar yadda kuka ji ɗin nan ku masu ji, yadda muke tafiye da al'amarin Yusuf a hankali a hankali, tun yana yaro an jefa shi a rijiya, sannan na fito da shi daga rijiya, na bari aka sai da shi ba a kashe shi ba, na sa shi gidan waziri, na kuɓutar da shi sharrin mace, sannan na kuɓutar da shi sharrin mata, na sa shi kurkuku, na kuɓutar da shi cikin kurkuku, na fito da shi, na bashi matan nan da take neman sa, kuma yanzu gashi na naɗa shi ya zama sarki. Allah ne ke gaya wa annabi, na naɗa shi ne wakilin sarki akan dukkan al'amura na mulki, na dukiya, da kayan gona, na amfanin gona, duk da kayan gwamnati na ajiya ne, na kuɗi ne, na ko menene dai yana hannunsa. Yanzu mulki ne kaɗai a hannun sarki, kamun shekara 2 sarkin ma ya mutu. Wa kazalika makkanna li Yusuf ardi, yadda ka na haka muka ba Yusuf dama akan ƙasar Misra, ya tabawwa'u minha haythu yasha, shine fa ya sauka nan ya tashi nan ya sauka nan, duk inda ya je basarake ne za a saukar da shi, duk ƙasar Misra duk inda ya je masaukin gwamnati za a saukar da shi, yana rangadi yana gyaran ƙasa. Nan kuma Allah yana yi mana wani irin nuni, ‘yan uwansa annabawa, kiyayya tsakaninsu da mutanensu, wannan kiyayyar ita ce ta jawa mutanensu halaka, aka halakar da su kiyayya, aka halakar da kafiran annabawa. Shi ko Annabi Yusuf, kiyayyar da ta jawa annabawa wahala, suka sha wahalan kiyayyar mutanensu, shi kuma soyayya ce ta ja masa wannan wahala, tun daga son da babansa yake masa, har son da matan nan take masa, har son da waɗannan mutane. To yanzu dai gashi komai da komai zai tafi a hankali, ba tare da yaƙi ba, ba tare da halakarwa ba, zai musuluntar da ƙasar ne a cikin siyasa, ba cikin makami ba. Wa kazalika makkanna li Yusuf yatabawwa'u minha haythu yasha, duk inda yake so sai ya je ya sauka yana rangadi a ƙasar Misra, basarake ne daga sarki sai shi. Nusibu bi rahmatina man nasha, haka yake mu muna baiwa wanda muka ga dama rahamar mu. Anan Ubangiji ya kira mulki rahama, domin rahama ce mulki.
Idan ya yi kyau, saboda haka ne yake kawo mulkin a jere. Yayi kissar mulkin Fir'auna, mugun mulki kenan na daktata, na jabberin anid, wanda ba kyau, sai abin da mutum ya ga dama kawai yake, ba ruwansa da maganan Allah, ba ruwansa da maganan Annabi, ba ruwansa da wani abu rubutacce. Jabberi kenan, mugun mulki kenan irin na Fir'auna. Idan ya wuce nan sai ya kawo mulki irin na Bilkisu, irin mulkin siyasa. Me kuka gani? Me ku bani shawara, me kuka gani? Ya ayyuhan aftuni fi amri ma kuntu qadiyatan amran hatta tashhadun. Me kuka gani? Mulkin siyasa. To in an wuce wannan sai a koma mulkin waɗansu wawayen mutane da yawa, mulkin Samudawa kenan, masu ɓanna. To mulkin da ake so dai mulki mai karɓan umarni daga Allah, irin na Annabi Sulaimanu, irin na Dawud, irin na Annabi Yusuf. Allah ya ce ai kaza, kai ma ka ga mutane su yi kaza. Allah ya ce a bar kaza, kai ma ka ga mutane su bar kaza. Kamar yadda Annabi ya yi sallallahu alaihi wasallam a zamanin sa, kamar yadda Abubakar ya yi a zamanin sa, kamar yadda Umar ya yi a zamanin sa, kamar yadda Usman ya yi, kamar yadda Aliyu ya yi. Duk da Allah yana gaya mana wannan. To gashi yanzu shi Yusuf ya samu isar da aikan Allah a cikin mulki, ba faɗa, ba yaƙi, ba abokan gaba. Mata suna son sa, maza suna son sa. Soyayyar ma har ta haura ta jawo masa wani abu. Wa kazalika makkanna li Yusuf al-ardi yatabawwa'u minha haythu yasha nusibu bi rahmatina man nasha. Muna samarwa wanda muka ga dama rahamar mu ta shafe shi. Nusibu bi rahmatina man nasha wala nudhi'u ajra al-muhsinin. Ba ma tozartar da ladan masu kyautawa. Annabi Yusuf ya kyauta, ya yi haƙuri, ya yi haƙuri, ya yi haƙuri, ya bi umarninmu. Saboda haka duk wanda ya yi haƙuri irin na Annabi Yusuf ya kyauta, to ba za mu tozartar da aikinsa ba, za mu ba shi rahamanmu, in ji Allah.
ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون.
Wala ajrul akhirati khairul lil ladzina amanu wa kanu yattaqun. Dama Annabi Yaquba ya gaya masa, ya ce wa kazalika yajtabika rabbuka wa yu'allimuka min ta'wil ahadith wa yutimmu ni'matahu alayka wa ala ali Yaquba. Allah ya cika wa Yusuf ni'ima ga annabci, ga manzanci, ga mulki, ga farin jini, ga kyan zati, ga sifofi, duk Allah ya haɗa masa. Amma duk da haka abin da Allah ya ajiye wa bayinsa a lahira ya fi duk abin da ya ba mutane a duniya. Abin da Allah ya ajiye bayinsa ya fi duk abin da Allah ya ba mutane a duniya. Domin Allah na ce mana wa idza ra'aita samma ra'aita na'ima mulkan kabira. Tab, da zaka je lahira a nuna maka aljanna, tab, da ka ga ni'imar da babu irin ta a wurin masu kuɗi, da ka ga wani irin mulkin da babu shi a wurin masu mulki.
وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون.
وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون. Ana cikin wannan hali ana awo. Da farko aka yi ta ba da kuɗi ana awo, kuɗi ya ƙare aka komo ana ba da tarkace ana awo, tarkace ya ƙare ana ba da dabbobi ana awo. Mutanen ƙasa sun yi awo, har mutanen ƙasar waje sun soma zuwa. Amma ka'idar mutumin waje in ya zo, abin da za a bashi ba zai wuce laftun raƙumi ɗaya ba. In ka zo da raƙuma uku, to laftun raƙumi ɗaya za a baka. Kowane mutum waje laftun raƙumi ɗaya za a bashi, ba za a ƙara masa ba. To ana cikin wannan hali sai mutanen Kan'ana, wato mutanen wajen ƙasar Beirut ɗin nan kenan na yanzu, can da inda su Annabi Yaqubu yake kenan. Sai suka taho, su ne ƴan uwan Annabi Yusuf, suka zo suka same shi ne sarki, ya riga ya gaji shi Rayyanu, ya zama shi ne sarkin Misra. Bayan an naɗa shi waziri da shekara 2 sarki ya mutu, yanzu an naɗa shi ne sarki. To ƴan uwan Yusuf sai suka zo, waja ikhwatu Yusuf fadakalu alaihi fa arafahum wa hum lahu munkirun. Daga shigansu sai ya gane su. Dama lokacin da ya rabu da su sun riga sun zama mazaje, baya da za su canja. Wa hum lahu munkirun, amma su ba su gane shi ba. Abin da yana su gane shi, gashi da kwarjini, gashi da sarauta, ga matsara tsakaninsa da mutane, ga kuma yana kan gadon mulki, kuma ga rawani, ga kuma yawanci yakan rufe yawancin fuskarsa saboda kada mutane su damu da kyansa. To shi ya gane su, su ba su gane shi ba. Waja ikhwatu Yusufa fa dakhalu alaihi, nan da nan sai suka shigo masa, fa arafahum, shi ya gane su, domin daga shigowarsu ya san dama irin tufafin garinsu Daga shigowarsu an san irin tufafin gari kaza ne, ƙasa kaza ne suke irin wannan ado. Da ganin su ya san mutanen can, mutanen Kan'an din ne, ƙasar Babila, ƙasar da shi Annabi Yakubu yake a yanzu. Farahum, sai ya gane su, wa hum lahu munkirun, amma su ba su gane shi ba. To kenan za mu tsayanan. Allah ya mana gafara, Allah ya mana gafara, Allah ya jikan mu, Allah ya jikan iyayen mu da iyayen iyayen mu da malaman mu da malaman malaman mu. Allah saka wa mu da alheri. Allah ba mu alherin duniya da lahira. Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mana addinin mu, ya kiyaye mana mutuncin mu, ya kiyaye mana ƙasar mu. Allah ya kiyaye mana ƙasar mu. Allah ya kiyaye mu sharrin makiya Najeriya da sharrin makiya musulunci, albarka na sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu zauna lafiya. Allah ya biya bukatun mu da bukatun wanda suke neman addu'a wurin mu. Allah ya ba mu alherin duniya da lahira, ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Allah ya kiyaye musulmi maza da mata, rayu da mata, albarka na sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yalwata mu. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ya ji kan marigayen mu musulmi, Allah ya ji kan marigayen musulmi, Allah ya ji kan marigayen musulmi, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.